Abu na farko, dambarwar Dr. Husaini Libya game da wato ainihin wata 'yar fim a Fati Nijar. To mutane suna ta posting ɗin abubuwan, ni dai suna ɗan ban dariya kuma suna bani mamaki. Ina ganin abin kamar yayi kama da ko dai wani jifa ko wani abu makamancin wannan. Domin abin da ke faruwa, Dr. Husaini yana cikin waɗanda yana da tsantseni da taka tsantsan wajen ya ga wato ainihin ya tsaya akan daidai, musamman tun daga fahimtar shi da dawowar shi zuwa sunna. Dr. Husaini hatta hoto bai yarda da shi ba, ya yi wa malaman ƙasar nan da yawa raddi akan hoto. To kuma yau sai a ce gashi ya ɗauko wacce ita hoto ma a gurinta wajibi ne, ta yi da namiji, ta yi da mace, ita kaɗai. Abin da muke sa rai muga Dr. Husaini ya yi mata raddi, ya soke ta, duk bai yi ba. Dr. Husaini ya taɓa sukar Aisha Humaira, matar Rarara ta yanzu, kawai don tana yar fim, ya ce mata mazinaciya, har da ɗora Alƙur'ani a ka. To kaga idan za mu ɗauki wancan uslubi da istilahi na Husaini, yadda ya jefi Aisha Humaira da zina dan tana yar fim kawai, sai mu ce ita ma fa Fati Nijar ɗin nan yar fim ce ma, kila ma ta riga ya Aisha Humaira harkar fim, ita ma sai mu ce mazinaciya ce. Yau ga Malam Husaini, Dr. Husaini kuma yana neman mazinaciya. To amma wannan abu akwai mamaki a ciki. Sannan duk wanda ke bibiyar Dr. Husaini ya ga irin tsinuwa da rigima da yake da yan fina-finai, sai yau kuma ashe a cikin su ne zai fitar da matar aure. Kaga wannan abun ban mamaki ne. To amma dai da yawa wasu ba sa mamaki, wai suna ganin soyayya ce. Ni kuma gaskiya ina ganin wannan a matsayin jarabawa da Allahu subhanahu wa ta'ala. Na ɗauka wasa yake yi, kamar yadda ita ma a firarsu da shi da yi a live yana ta mata murmushi, ita ma ta ɗauka wasa ne, amma abun ashe da gaske ne. Kaɗan fa kuka, ya kasa haɗa ido da biyu da ita a live. Dr. Hussaini, ni addu'a da ke yi maka, idan wannan abu jarabawa ce daga gurin Allah, muna roƙon Allah ya baka ikon cinye jarabawa, Allah ya fitar maka da yarinyar nan a zuciyarka, Allah ya fitar maka da wannan yarinya a cikin zuciyarka, ka samu natsuwa. Addu'a da nake ma kenan ta farko. Abu na biyu, idan wannan abu, don Allah da Hussaini, da wasa kake yi, don girman Allah ka bari. Zubar da mutuncinka ne, kuma zubar da mutuncin addininka ne. Duk da ni na ga kamar ba wasa ba ne, amma idan wasa ne, don Allah ka bari. Wallahi ya zubar maka da kima, ya taɓa addininka da kurin sunan da kake yi. Ka karanta, Malam Husaini, Allah ya ce: "Alkhabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat." Da haka mata yan fim an yi su ne don yan fim yan uwansu. Gurɓatattun mata, lalatattun mata, mata da suke na kan titi, na kwalta, an yi su ne don yan uwansu irin wannan. Ba a gani su karan kansu yan fim ɗin ba su cika aurar yan fim ɗin yan uwansu ba. Sai mutum ya gama bidiyo da ya yi aure da ita a fim ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma in ya tashi auren gaske sai ya je ya samu yarinya mutum ne kirki anguwa wacce ko saninta ba ba, sai ya je ya aura. To yaya za ka zo ka auri, ka ce kana son wadda hatta su yan fim ɗin kyamata suke yi? Ɗan fim bai yadda ya auri yar fim saboda abubuwan da san suna yi a masana'antar ta fim, irin kantawaye, irin kwana a hotel ɗaki ɗaya a sa mata da maza, irin kaza. Da yawansu, ba wai wannan ba wai tabbatarwa ba ne, amma da yawansu sun koyi zina a nan, da yawansu sun koyi luwaɗi a nan, da yawansu sun koyi lesbian a nan gurin, da yawansu sun koyi shaye-shaye a nan gurin, da yawansu ba za su iya zaman aure ba har abada saboda irin rayuwa da suka saba da mu'amala da maza. To ka bar su su yi harkar su. Ka zo kai at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Ka zo ka nemi ƴan uwanka mutanen kirki, mata Ahlus sunna, mata masu tarbiyya, muslimatun qanitatun ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Irin su ya kamata da tausayi ka zo ka nema. Amma tsakani da Allah, in wasa kake wannan abin, don Allah da tausayi na abari. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. In kuma jarabawa ce daga Allah, muna roƙo Allah ya cire maka son wannan yarinya, ya kawo maka mafita. Assalamu alaikum wa.